Kawai dan muna rigima da kai in jefe ka da cewa ɗan zina, ɗan kaza, ɗan kaza, wato wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba kenan, wataƙila ma ban san ka ba, ban san garinku ba, a midiya ɗin muka haɗu. To wannan faɗa ne irin na 'yan tasha, faɗa ne irin na 'yan sholi, faɗa ne irin na mutanen da ba ɗaliban ilimi ba. Duka da kai da ita ina girmama ku a matsayin ɗaliban ilimi nake kallon ku. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi alqa'il ya ayyuhalladhina amanu atiiullaha wa atiiur rasul. A ‘yan uwa, kai tsaye bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na yi wannan bidiyo ne saboda in sa baki a kan wata rigima da na ga tana faruwa a cikin satin nan akan wani ɗan uwa da yake kan wannan kafa ta TikTok da suka samu saɓani da wata baiwar Allah wacce suna cikin ɗariƙa ɗaya ne. To ina jin ko fita ta yi daga ɗariƙas? Ina jin fita ta yi daga ɗariƙa ɗin, wannan sai ya bayi zuwa ga su samu rigima tsakaninsu. To akan wannan sai ya zama na ga shi ɗan uwa yana ɗaga a hotonta yana faɗa mata kalmomi waɗanda suke kalmomi ne ababen tambaya a gaban Allah. Ban dai ci karo da bidiyon ta ba har yanzu wanda ita ta gaya mai irin wannan kalmomin. To ban sani ba ko ita ta fara gaya mar yake ramawa. To ala dai kulli halin ko ma meye daga ciki, kawai dan muna rigima da kai in jefe ka da cewa ɗan zina, ɗan kaza, ɗan kaza, wato wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba kenan, wataƙila ma ban san ka ba, ban san garinku ba, a midiya ɗin muka haɗu. To wannan faɗa ne irin na 'yan tasha, faɗa ne irin na 'yan sholi, faɗa ne irin na mutanen da ba ɗaliban ilimi ba. Duka da kai da ita ina girmama ku a matsayin ɗaliban ilimi nake kallon ku, ko da ba ɗariƙan mu ɗaya ba, amma dai abin da ya sani shine ko da kai ɗan shi'a ne, ko kai kawarij ne, ko mai kai, in dai da'awa kake yi ta addinin musulunci, ko da ba akan musuluncin kake ba, amma kai a fahimtar ka kai akan musulunci kake, wato kenan kai a gurinka kai malami ne ko ɗalibin ilimi ne. To ina ganin irin rigimar da ake tsakanin malamai, ɗaliban ilimi tana da bambanci da rigimar da ake tsakanin 'yan tasha. A wannan rigimar da kuke akwai wanda ba da shi kuke rigima ɗin ba, amma yana gefe yana ganin girmanka da ƙimarka. Wayannan kalmomin da kake yi sai su cire maka ganin girmanka, ya gane cewa ashe kai irinsa ne jahili ɗan tasha, baka san abin da kake ba. Domin dama sau da yawa ba a gane hankalin mai hankali sai rai ya ɓaci, ba a gane tunanin mai tunani sai an samu irin wannan hatsaniya ɗin. Abin da muka sani shine har abada ba za a daina samun saɓani ba, kamar yadda suke cewa a baya an samu saɓani, haka yau ma za a samu saɓani. Kuma dama Allah ya ce ba za ku gushe ba kuna masu saɓani. To saboda haka kenan abin da yake daidai shine waccan ayar da na yi istidlali da ita cewa in an samu saɓani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, ba zagi ba, kawo hujja an kawo hujja. In.